Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Babu batun aure tsakanina da Kamaye, in ji Adama ta shirin Daɗin Kowa. Ga duk wanda yake kallon shirin Daɗin Kowa na Arewa 24, ya san Adama wato Hajiya Zahra'u, matar Kamaye wato ɗan azumin babaci ɗaya 'yan gurasa, da kuma irin zaman da suke yi cikin rikici a zamansa na miji da mata. Sai dai duk da haka mutane suna yi musu kallon waɗanda suka dace da zaman aure a zahiri. Wannan ce ma ta sa ake yaɗa jita-jitar za su yi aure tsakaninsu. Gani yadda magana a yanzu take ci gaba da yaɗuwa ne ya sa muka nemi ji ta bakin su, sai dai ba mu samu ji ta bakin Kamaye ba, amma dai mun samu zantawa da Adama, kuma ta yi wa wakilinmu bayani dangane da alaƙarsu da Kamaye da kuma yadda take kallon sa, inda ta fara da cewa: To gaskiya magana aurenmu da ɗan azumin baba wato Kamaye, ni ma dai abin da na ji ana faɗa kenan, amma dai tsakanina da shi babu wata magana aure, domin soyayya ma bata shiga tsakaninmu ba, kawai dai mutane ne suke yanke mana hukunci. Mun tambaye ta, ko ba kya ganin irin yadda kuke zaman aure a cikin shirin Daɗin Kowa ne yasa ake wannan maganar? To ai wannan ana ganin Kamaye ne da Adama, amma a zahiri ɗan azumin baba ne da Hajiya Zahra'u. Don haka mutane su gane shiri daban, rayuwa ta zahiri daban. Domin ni ina ɗaukar ɗan azumin baba ne a matsayin yayana, kuma ubangidana a harkar fim. Saboda haka mutane su daina kallon mu a matsayin masoya. Ni ƙanwarsa ce kuma ubangidana ne. Dangane da harkar fim, ko Hajiya Zahra'u ta cimma burinta? To gaskiya zan iya cewa na cimma burina domin na samu arzikin jama'a. A yau ba a ƙasar nan ba, duk duniya ina da masoya, kuma ina alfahari da su. Don haka babu abin da zan ce sai godiya ga Allah. Kuma ina kira ga 'yan baya da su gane cewa ɗaukaka ta Allah ce, kada mutum ya yi tunanin shi sai ya ɗaukaka. Mu da muka shigo harkar ba mu zata Allah zai kai mu ga wannan matsayin ba. Don haka mutane a riƙa yin tawakkali, ana miƙa lamura ga Allah. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.